Iran sun gargaɗi GCC government, wato gwamnatocin ƙasashen Larabawa, kar ku bari a yi amfani da sansanin sojan Amerika a ƙasashenku, sararin samaniyanku, kar ku yarda ku ba wa Amerika ko Isra'ila su yi amfani da sararin samaniya ko sansanin soja wurin kai hari ƙasan Iran. Ku bari a yi launch pad attack daga ƙasashenku zuwa ƙasan Iran. Suka ce duk ƙasan da ta ba da dama aka yi amfani da sansanin soja ko sararin samaniya wurin kai hari a ƙasanmu, to ba za mu ɗauki wannan ƙasan as a tsaka-tsakiya ba, wato neutral ba, a'a, za mu kalli wannan ƙasan a matsayin su ma suna cikin wannan yaƙin, wato sun taimaka wurin yaƙanmu, su ma sun shiga wannan yaƙi. Don haka abin da zai biyo baya, wato consequence, abin da zai biyo baya shine na farko za mu kai hari a oil infrastructure nasu, that is rijiyar mai, a'a, bridges ne, gada ne, a'a, muhimman wurare, duk muhimman wurarensu da suke gadara da shi, da suke ji da shi, to za mu kai musu hari. Wannan saƙon da ƙasar Iran ta tura wa GCC government, wato Gulf Cooperation Council government, wato gwamnatocin ƙasashen Larabawa, wannan saƙo ne mai kyau kuma saƙo ne wanda yake dunƙule da hikima. Mu ba za mu yaƙe ku ba, ku ‘'yan uwanmu ne, amma idan kuka ba da sansanin soja wa Amerika ko Isra'ila, ko kuma ku ba su sararin samaniya wa Isra'ila ko Amerika suka yi amfani da sararin samaniya wurin ketawa ta sararin samaniyanku da jiragensu suka kawo mana hari, to kuma kun shiga wannan faɗa. Yes, duk wanda ya ba da shawara ko shawara ya ba da ko kuma kayayyakin faɗa ko kuma ya ba da sansanin soja, wato bases, ko kuma sararin samaniya aka yaƙi wani ƙasa, shi ma ya shiga wannan faɗan. Wato ba Iran sun fahimci cewa yaƙan ƙasan Amerika sai ka yi amfani da hikima. Amerika suna da 18 air base, suna da sansanin soja guda 18 a Gulf Cooperation Council, wato a ƙasashen Larabawa. Suna da shi a Kuwait, suna da shi a Bahrain, suna da shi a Oman, suna da shi a Saudi Arabia, suna da shi a Qatar, suna da shi a United Arab Emirates, so suna da shi a Morocco, so suna da shi a Egypt. Wato Iran sun fahimci cewa tun da dai wa'innan jiragen F-22, F-15E, F-35 suna amfani da mai ne, to abin da Iran suka yi shine duk wani sansanin sojan da ake ajiye refueling aircraft, wato jirgin da yake ɗaukan mai ɗin, ba sa barin gun sai su rusa shi. Wannan na farko kenan. Duk wani sansanin sojan da ake ajiye makamai na ƙasan Amerika wanda ake amfani da su wurin yaƙan su, shi ma suna ƙoƙarin su ga cewa sun rushe shi. Duk wani Patriot system wanda ake amfani da shi wanda ake attacking ɗin jirgi a sama, suna ƙoƙari su rusa shi. Duk wani THAAD, wato Terminal High Altitude Air Defense System da ake amfani da shi wanda yake kaɗo missile da drones, shi ma suna kaɗo shi, su ma suna rusa shi, suna amfani da drones nasu da missile ɗin shi wurin rusa shi. To wannan yake sa ake gane lapses, ake gane raunin ƙasan Amerika, wato weak point ɗin Amerika. Idan ka taɓa Amerika, ka taɓa su, to dole su yi tunanin dakatawa da wannan yaƙi. Saboda me? Na samu labarin a yau ma sojojin ƙasan Amerika da suke Bahrain da Kuwait an ɗibe su, kusan 90% ɗinsu an ɗibe su, an fidda su daga Bahrain. Kun ga wannan yana nuna maka cewa ƙasan Iran ta yi nasara. Idan ba ta yi nasara ba, ba za su kwashe sojojinsu ba. So Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.